Allah saka da alheri.
Yanzu mai hankali wannan rana ɗayan ya kamata ya yi tsayuwan daka ya san me yake ciki, ko bai kamata ba?
Ya kamata.
Kuma wallahi in za a ɗau kuɗi a baka ka yi zaɓe, wadda zai baka kuɗin ka gaya mishi ya baka hadda ransom na biyan kuɗin kidnapping, ya haɗa maka da shi.
Na'am.
In baka karɓa da shi ba, wallahi gidanku da a sayar aje a fanso ka ko a fanso matarka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zo ya saye ka, ina gaya muku, duk wanda ya zo ya baka kuɗi, to ku yi ciniki har da kuɗin fansa zai baka.
Allah ya saka.
Har da kuɗin fansa zai baka. Ha? Yanzu jiya ba akwai wadda aka kwashe ba? To a 2023 ba an yi zaɓe da su ba? Yanzu su za su biya musu kuɗin fansan? Ba su za su biya musu ba. Ba su za su biya musu ba. In har za ka yi siyasar kuɗi, to wallahi ka yi ciniki har da kuɗin fansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai wani ɗa yanzu a duk taronmu nan, akwai wadda ya isa ya ce ya fi ƙarfin a ɗauke shi? Don Allah akwai? Allah ya tsare mu.
Amin. Amin.
Saboda ka zaɓe sau ɗaya da ka yi. Idan ka yi aka ce wane shi ne gwamna, to kuma za ka jira na shekara 4. Sau ɗaya za ka yi. In aka ce wane shi ne shugaban ƙasa, to sai ka jira kuma na shekara 4. Idan aka ce wane shi ne sanata ko ɗan majalisar ku, to kuma ka jira na shekara 4. Yanzu wannan rana ɗaya da aka baka dama kai ma ka yi hukunci, ya kamata wauta ya shiga ciki? Saboda haka abu na uku, sau ɗaya kake da damar kaɗa kuri'a. Baɗiwar haka ga mai nisan kwana, an yi zaɓe, wadda zai zama gwamna ya zama, wadda zai zama shugaban ƙasa ya zama, saura ka jira karɓan sakamako. Abu na huɗu, duk abin da za ka yi a matsayinka na talaka, duk abin da za ka yi a matsayinka na talaka, ka dinga tunanin amana da Allah ya ɗora maka na kanka da kuma na iyalanka.
Allahu akbar.
Na kanka da na iyalanka. Na kanka da na iyalanka. Wata masifar in ka jawo ba a kanka kai kaɗai za ta ƙare. Za ta iya shafanka, za ta shafi iyalanka, za ta shafi mutanen anguwanku, za ta shafi mutanen garinku, za ta shafi mutanen jiharku, za ta shafi mutanen ƙasarku. Ka tuna kuri'arka da za ka kaɗa za ta iya zama sanadi na alkhairi wa jama'a, za ta iya zama sanadi na sharri wa jama'a.
Allahu akbar.
Kar kai ka kalli kanka kai kai kaɗanka. Kar kai ka kalli kanka kai kai kaɗanka. Ka kalli al'ummar, ka kalli irin rayuwar da al'ummar take ciki. Kar ka yi bisa son zuciya, ka yi abun da ya dace, ka yi abun da ya dace, ka yi abun da ya dace. Allah zai tambaye ka akan dukkan ababen da ka gudanar a rayuwa, har waɗannan kuri'u da ka jefa.
Allahu akbar.
Ka duba rayuwar da al'ummarka take ciki. Ka duba future na ƙasarka da al'ummarka. Ka san dai baka isa ka ce wannan rikirkicewan al'amari raguwa yake yi ba. Baka isa ka ce raguwa yake yi ba.
Saboda haka lokacin da ka zo za ka yi zaɓe, ka natsu. Sanadi ne, hukunci yana hannun Allah. Abinda za ku yi sababi ne na riskan abinda kuke fata, in Allah ya ga dama sai ya zartas. Amma dai kai ka yi abinda aka ɗora maka. Ka dubi dama-dama a kowane gefe, dama-dama. Idan wannan zai maka bulala 10, wannan zai maka 7, ba gwanda ka ɗauki mai 7 ba?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Amin.
Haka ne. Ka duba dama-dama a kowane gefe, a kowace jam'iyya. Kar ka yarda ka ce wai kai ga jam'iyyar ka, wannan jam'iyyar ita ce za ka yi. A wannan kuma bai kamata a ce ɗan Najeriya yana da wannan tunanin ba.
Gaskiya ne.
Eh. Ka duba a ko'ina ne, ka ga wadda ake kyautata wa zato, shi ya kamata ka yi. Har yanzu a cikin 'yan siyasa akwai waɗanda suke da manufofi mai kyau, akwai waɗanda suke sha'awar ganin al'ummarsu a cikin 'yanci da kuma cikin walwala. Idan dama ya yi, to kaga shi aikun san rawar da ya taka. E, inda ya riga ya yi kan aikun san rawar da ya taka. Idan bai yi ba, to shi kuma ku duba mu'amalarsa da jama'arsa, hatta da 'yan uwansa.
Amin.
Jama'a mun fahimta? Ku natsu, ku natsu, ku natsu. Abu na shida shine, kar fa ka ɗauka wani zai zo ya kashe kuɗinsa ya baku kuma ya muku aiki. Wannan lissafin fa ba zai fito ba.
Gaskiya ne.
Ai shi shugaba wadda zai zo ya jagorance ku kamar lebura ne, zai zo ne ya muku aiki. To wadda zai zo muku aiki kuma ya zo yana ba ku kuɗi, aikin ya zo yi? Jama'a mun fahimta? Saboda haka motocin da za a raba muku, mashina da za a raba muku, keke napep da za a raba muku, ka sani wannan shine rabonka. Wataƙila daga ran da ka karɓi mashin ɗin, anguwan kuma ba zai sake shiga ba.